Ado min Rabbi ya baka yawan fadala yake ɗeka da khatmul awliya duka fa ba khatmi a bayanka da zai cika ali irfani. Fa kai ne khatmu ba shakka, ashe kuma talikai duka fa babu fa wanda ya sanka fa sai muqtaruka kanka Habibullahi Adnani. Sallallahu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Masha Allah.
Na'am. To alhamdulillah, ‘yan uwa sun saurari baitoci kenan da Maulanmu Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu, shehin shehunanmu, wanda ya rera domin tarba ga wannan wata na Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da ya faɗi wasu abubuwa daga cikin manaƙif da falala na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imam Shafi ya rera mana. To insha Allah zaman mun ɗan takaitaccen magana ne, ba za mu ɗauki lokaci ba. Dukkanin malamin da za mu baiwa, za mu bashi minti 5, minti 5 in yayi yawa, minti 2 ma muna buƙata ya gama. To amma minti 5, domin kalmomi ne wanda muke so masu nauyi da za su taimaki ‘yan uwa su nausa su yi nisan tafiya zuwa ga hadaran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya zamo an samu kyakkyawan mu'amala tsakanin mutum da Allah, ko tsakanin mutum da bayin Allah, tsakanin mutum da kansa. Wannan za mu fara gabatar da shi a babban bakonmu, a Sheikh Gwani Ali ibn Sheikh Gwani Sale, kuma Sheikh Burhanuddin shi ma bai kasance tare da mu ba jiya, mun yi azawiyarsu. To alhamdulillah. Na'am, bismillah.
Ya Rabbi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi kullihim nabiyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode wa Allah, wannan haɗuwa ta Allah, haɗuwan ‘yan uwantaka ta musulunci, musamman ma ga mu da manya-manyan malamai, Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Ahmad Abulfati Assani, Imam Junaidu, waɗannan ko a ina sun kai hujja su ba wa addinin Allah kariya. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara musu dafa'i tare da mu gaba ɗaya. Yana da kyau irin wannan tunatarwa ya zamanto ‘yan uwa sun amfana da shi. Musamman ni abin da nake ganin za a iya ɗaukowa a taƙaice bai wuce tasbihi ba. Baqiyatu salihat. Alayhi salatu wassalam yake cewa kalimatani khafifatani ala lisani saqilatani fil mizani habibatani ila rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Akwai waɗansu kalmomi masu sauƙi idan mutum zai faɗe su a harshensa, amma kuma masu nauyi ne idan ko za a ɗaura su kan sikelin da za a auna nauyinsu. Kuma Allah yana son wannan kalmomin bayinsa su ringa faɗi, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ya tabbata daga cikin wani hadisi, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, sai na Abu Zarrin yake tambayansa, yake ce masa, ya Rasulullah, ayyul kalami afdal, wace kalma ce ta fifiko mutum idan yana faɗa ya kusanci Allah da wannan kalmar? Alayhi salatu wassalam ya ce, mastafallahu li mala'ikatihi aw li ibadihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmar da Allah subhanahu wata'ala ya zaba mala'iku a sammai bakwai su ringa yi, a kasai bakwai bayinsa su ringa yi don kusantarsa, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sannan ya tabbata daga cikin hadisin sayyidina Abi Huraira, wa huwa yagrisu garsan, wata rana ya ɗauko wani bishiya zai dasa, sai manzon Allah ya gan shi, sai alayhi salatu wassalam yake ce masa, ya Aba Huraira, mallazi tagris, me zaka dasa? Qultu ghirasan, sai ya ce wata shuka ce nake son na dasa, domin duk wanda ya dasa wata bishiya idan ta girma ta ba da inuwa, duk wanda ya zauna a ƙarƙashin inuwar, to wannan Mutumin da ya zauna a ƙarƙashin inuwar, kai da ka dasa wannan bishiyar kana da lada. To sai na Abu Huraira yana so ya dasa bishiyar da zai zamanto masa sadakatul jariya. Sai Annabi ya ce masa: "Ala adullaka ala ghirasil khairi min hadha? Shin ba zan shiryar da kai ba ne dashin da tafi wannan?" Qultu bala ya Rasulullah. Sai ya ce wa Abi Huraira, Annabi ya ce masa: "Kala kul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar." Wannan wata siga ne daban. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, idan ka faɗa so ɗaya tak, tugrasu laka bi kulli wahidin shajaratan fil janna. Duk lokacin da ka faɗa za a dasa maka wata bishiya a cikin aljanna. Tugrasu laka bi kulli wahidin shajaratan fil janna. To idan muna so mu gane wani irin bishiya za a dasa maka, akwai hadisin da Imamul Bazzari ya rawaito. To wannan hadisin shi yake nuna mana za a dasa maka bishiyar dabino a cikin aljanna idan ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar so ɗaya tak. To irin waɗannan fada'il ɗin ana iya samun su ne a cikin sufaye. Sufaye su kaɗai ne suke kiyaye waɗannan sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ya tabbata daga cikin hadisin da Imamu Tirmizi ya rawaito, hadisin sai na Abdullahi ibn Mas'ud, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa: "Laqitu ma Ibrahim alaihi salam lailatal usri bi." Na hadu da Annabi Ibrahim a daren da aka yi Isra'i da ni. Annabi Ibrahim sai ya ce masa: "Idan ka koma duniya ka gaida al'ummarka, wa akhbirhum, sannan ka ba su labari, ka ce musu annal jannata tabibata turba azbatal ma wa annaha qi'anun wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar." Aljanna tana da ruwa mai daɗi, sannan kuma shukokin da suke cikin aljanna, ruwan da yake cikin aljanna kuma tafki tafki ne, kamar yadda Allah ya ce: "Masalul jannati allati u'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in." Da ya irga wannan ruwan da yake cikin aljanna, waɗannan ayoyin suna nuna mana cewa aljanna ruwan tafki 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 ne. Amma wa anna ghirasaha, shukokin da suke cikin aljanna duka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Idan kana son gidanka shukoki su yi yawa a cikin aljanna, yawaita wannan kalmar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Kuma kalmar subhana da yawa mutane sun jahilce ta, kamar idan mutum ya yi maka wani abu sai kai masa sawa da shi, ka ce subhanallah, ni ka dame ni ma. To waɗansu sun ɗauki kalmar subhana a matsayin ma kamar kalmar zagi ne, kuma kalma ce ta tsarkaka, ta neman kusantar Allah subhanahu wata'ala. Duk annabawa da duk mala'iku da dukkan waɗansu nagartattun bayi sun yi amfani da wannan kalmar domin su kusanci Allah. Idan aka ɗauko daga farkon halitta na irin gangan jikinmu, shine kakanmu Annabi Adam. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi, ko kuma ya so ya halicce shi, da ya ce wa mala'iku: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya khalifa ta a doron kasa." Mala'iku a wannan lokacin suka yi bayani abin da zai babu mamaki, suka ce: "Ataj'alu fiha, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika." Alifun ɗin nan alif ne na ta'ajabi ne ko inkari ne, wallahu ta'ala ala wa alam. Suka ce: "A taj'alu fiha, zaka sanya a doron kasa, man yufsidu fiha, wanda zai zo ya fasadi, wa yasfiku dima'a, wanda zai zo ya zubda jina ne, wa nahnu nusabbihu bihamdika, ga mu muna tasbihi ya zuwa gare ka, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka, muna gode maka, muna yaba maka, muna tsarkake ka." Kaga mala'iku ma ashe ba su da abin da ya wuce tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Daga ƙarshe kuma da Allah ya nuna musu cewa a jikin Annabi Adam alaihi salam akwai nagartattun bayi, da ya tabbatar musu da haka, da suka gane kuskurensu sai suka ce: "Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim alimul hakim. Kala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim." Kaga Annabi Adam Allah ya bashi wani ilimi da su ba su da shi. Anan za a gane cewa kalmar tuba ne kalmar subhana, kalmar kusantan Allah ne kalmar subhana, kalmar neman yaddan Allah ne kalmar subhana. Sannan kuma idan aka dubi kissar Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da ya fada cikin kogi, aka tura shi ya fada cikin kogi, kifi ya haɗe shi, ba shi da abin da yake in ba tasbihi ba. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanak. Shi yasa manzon Allah yake cewa Duk wanda yake faɗin wannan kalmar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, to babu wani abin da zai cutar da shi. Hatta ma ana son musulmi a kullum bai faɗa ba ya ringa faɗinsa sau goma goma. Saboda menene? Neman kariya. Annabin Allah mursal yana cikin kundin kifi, amma wannan tasbih ne ya kuɓutar da shi. Hatta Allah yake cewa wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna allan naqdira alaihi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. A wata aya Allah ta'ala yake cewa falaula annahu kana minal musabbihina la labisa fi batnihi ila yaumi yub'asun. Da baya yin tasbih da an ƙyale shi a cikin kundin kifin. Ashe duk masifan da kana ganin yana tunkaran ka ko kana cikin wani bala'i, ka kama tasbihi. Abinda ayoyin suke koyarwa da hadisan kenan. Sannan idan aka dubi ɓangaren tuba ko kusantar Allah subhanahu wataala, tasbihi ne maganin abin. Annabi Musa alayhi salam a kissarsa, annabi ne daga cikin annabawan Allah, mursal ne, ulul azum ne. A yayin da ya so ya ga Allah, Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka ganni ba. Saboda menene? Inda a ce ba a ganin Allah da ba zai nema ba. Amma da yake da a ce mustahil ne kwata-kwata ba a ganin Allah, da annabin Allah ba zai jahilci wannan kalmar ya ce arini anzur ilaika ba. Ashe ana ganin sa, amma martaban ba nasa ba ne, martaban na annabi Muhammad ne. Sai Allah ya ce masa ba za ka gani ba. Da ya damu ya ga Allah, Allah sai ya ce masa unzur ilal jabali, dubi wannan dutsen da yake kusa da ni, kusa da kai wanda kake tsaye a kusa da shi. Dutsen, Annabi Musa yana kallon dutsen, sai Allah ya ce masa ka ringa kallon dutsen. Abin da yasa nake son in maka kwatance da wannan dutsen ya fi ka girma, ya fi ka kamun kasa, ai anta da'if, jismuka da'if, kai mai rauni ne, gangan jikinka mai rauni ne, ba za ka iya ganin na ganin ya zo maka ka zauna lafiya ba. Amma bari ai maka for example da dutsen nan. Unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Idan dutsen nan aka saukar da ganin a kansa, to ba abin da ya same shi, to kai ma zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu daqqa wa kharra Musa sa'iqa falamma afaka qala subhanaka. Kaga ko akwai istighfari, akwai komai, amma kalman da idan ka tuba da shi a take zai samu shiga, yayi amfani da shi ya ce subhanaka tubutu ilaika, na tuba zuwa gare ka. To a nan za a duba kalmar subhana tana da kyau mutane su yi ta'ammali da shi. In aka zo kan kisar Annabi Isa, ranar kiyama in Allah ya tara kowa da kowa a gaban Kristan ɗin da suke ce masa shi ɗan Allah ne, Allah zai ce musu ga Isan, bari mu tambaye shi. Ya Isa ibn Maryama, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Idan ya buɗi bakinsa zai ce qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta. Allah zai ce masa ya Isa, kai ne ka ce wa mutane mahaifiyarka da kai su riƙe ku ababen bauta bayan ni? Idan ya buɗi bakinsa saboda neman ya kare kansa ya samu shiga a gurin Allah domin ya barranta da wannan abin da suke fuskantansa da shi, sai ya ce subhanaka, sarkaka ta tabbata gare ka. Ma yakunu li, ai bai cancanta ba a gare ni, an aqula ma laysa li bihaqq, da in faɗi abin da babu haƙƙinsa a ciki. Ni ba da haƙƙin in ce a bauta min. In kuntu qultuhu, inda na ce, faqad alimta, ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika. Kai ka san abin da yake cikin raina, amma mu ba mu san abin da yake cikin zatinka ba. Innaka antal allamul. To ashe kalmar subhanak annabawa sun yi amfani da shi. Haka in ka zo kan shugaban halitta gungurugum jagaba Annabi Muhammad, lokacin da ya kusan rasuwa zai yi wafati, Allah ta'ala ya saukar masa da suratul Nasr, iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sai ya ce masa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kan. Kaga duk da yana nuna mana tasbihin ne, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar. Mutum ya yawaita yin waɗannan kalmomi. A taƙaice wannan gara ba an same shi ne ta jagorancin Imam Junaidu. A cikin falalansa wannan aka samu. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi ga Sheikh Abu Fati, ga Sheikh Muhammad Nasir. Wannan duk falalanku ne. Allah subhanahu wata'ala ya samu daga cikin waɗanda suke yawaita tasbihi safe da yamma. Wanda baya yin tasbihi wallahi bai san ma rayuwarsa musuluncin nan Ya yake gudanarwa ba. Kawai shi dai ya sallah ya tashi. Shi ƙarfin tasbihi da girman sa, ka duba ko da ruku'u mutum yayi sai yayi tasbihi, idan yayi sujada sai yayi tasbihi. Ba dan komai ba, ana gaya wa mutane girman abin ne. Allah yana son mutumin da zai yi.